Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Sun sace, sun sace, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun sace, sun sace, sun sace. Na shiga uku na lalace, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Kai, da aka yi
Sun sace, sun sace.
Me aka sace?
Wannan jakar kuɗin da muke ajiye angara ɗin nan an ɗauke ta, an sace ta.
An sace?
An sace. Wihu!
Bashi barna aiki ba a sai an saba, duka yau duka gobe.
Wihu!
Allah wallahi. Wallahi ni na Malam Yahuza. Allah sha alwashin kai fashi barna aiki ba a sai an saba wallahi. Ubangidan ɗan kutu.
Gaskiya ne.
Allah wallahi ya aka yi.
An sace, an sace. Wannan yaron da aka kwance wa mari ɗazu shi ne bayan ka tafi ai ya dawo. Na gan shi yana sa wani abu a aljihunsa.
Karalla gafara can, yaron da a gabana ya fita ya bar gurin nan. Eh?
Allah ni na malam wallahi tallahi ni na malam Yahuza ba wani tsinanne ko shege da ya isa ya zo ya mana abu mu daga ba kafa wani.
Kawai.
Allah fashi barna aji ka dan kutu ka saurara kawai ba matsala za mu je mu riske shi ko a ina yake wallahi. Nan ne gidan da ko? Ai nan ne ranka. To me kake saurara ka kwankwasa mana? Bubbuga musu mana. Har ka arziki ce ta kawo mu. Eh, an ce ka bubbuga in ma karyewa ta kana da asara ne?
Ba ni da asara amma kuma ta yaya ba ka gani buga muke ba ne? Maho.
Dan kwai. Buga ƙofar nan.
Allah ga fara kauce. Yawa, kaga yadda ake yi. To yayi.
Amma sai ka ce wani abun nan kana wani ƙwaƙwai.
Baya ga lafiya?
Kamar ya lafiya, kamar ya lafiya ce ta kawo haka.
Dan malam kai ne mu?
Ni ne.
To ka kira shi da dan boka mana.
Kana ji na wannan ba zuwan malam ba ne ba. Dan kaɓarawo nake nema.
A'a, subhanallah. Ni kuma ɗana yi.
Ɗanka ne bodari ya mana sata.
Ya mai.
A to oga kayanka ai namu ne.
Anya kuɗana ne zai zo ma kusa ga? Zai muku sata kuwa.
To ni dai na baka 24 hours Allah wallahi in dai bai zo da kuɗin nan ba Allah sai jikinsa ya gaya masa. Ka ji na gaya maka kai mu saka. Ya aka akwai ranka ne da Allah waya ne. Akwai wani shege da zai tare mana hanya zo mu zo zo kawai.
An wai discipline Allah wallahi.
Dan Alhaji, ka tabbatar da cewa Yaron nan Dahir ne shi ya ɗau kuɗin.
Eh malam, na tabbata domin shi ne mutum na ƙarshe da ya shiga ɗakin.
Ba magana ya shiga cikin ɗaki. Shari'a yadda take son ta kama ɓarawo tana son ta ga ra'ayi da ido. Shin ka gan shi ido da ido sanda ya ɗauka?
Eh, yanzu dai ban gan shi ba, amma na tabbata dama ya alwashin sai ya ɗauki kuɗin.
To daman ya san da kuɗaɗen?
Eh mana, malam, ai dama ya san da su. Malam, shi fa wannan yaron da kake gani fa mayaudari ne fa, lamba ɗaya.
To shi ɗin ne ya faɗa maka haka?
Eh mana, dan dama ya ce mun kana kunce masa mari, zai je ya ɗau babur ɗin babansa ya sai da ita. Shi ne yanzu ka ga ya fara aran hannu da kuɗin ɗan kurtu, malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe yaron nan mai wadari ne haka.
Ai malam, baka ga komai ba ma game da sharrin wannan yaron.
Bilkisu.
Na'am baba.
Ki buɗe kunnenki sosai ki ji ni. Kuma sannan ina son mahaifiyarki ta zama shaida akan abin da nake so in gaya miki.
Wani abu ne ma?
Eh, wani abu ne. Ba ma wani abu, wasu abubuwa ne da suke taso. Akan tara samarin da yarinyar nan take tara dandazon samari a ƙofar gida. Gida da ya zama kamar me zan ce?
To malam, ai farin jini ne da ita. Kuma tunda take da farin jini dole ka ga samari suna kama ta can ko?
Ita kaɗai ce take da farin jini ko ita kaɗai ce budurwa? Ke idan kina kallon cewa wannan abun a matsayin farin jini yake, wannan ya zo, wannan ya tafi, wannan kafin ya wannan ya ga sun mai da gidana da mutunci na da komai, da mutunci na da komai a unguwar tana kin tana nema ta zuba mu da mutunci. To idan kina kallon cewa wannan abun a matsayin farin jini, tun fa yaron nan yana faɗa kan yarinyar nan, ina ganin cewa kaman wato neman fitina yake da ita. Har ni ma zuciyata yanzu ta juya ta fara hangen abin da yake hangowa.
Yanzu na gano inda ka dosa. Sha za ka wannan yaron kai ma ya samu ya saka ka ka fara magana akan wannan abu ko?
Ni fa na fara juya tunani na akai. Domin da ba dan ke ce ka haifi yarinyar nan ba, da marke ta ce ke, wallahi la ilaha illa huwa, tun ma na ɗauki mataki akai. Amma yanzu tsakaninki da Allah da Annabi, kamar wannan yarinyar, wannan yaron shine zai hure min kunne akan ta, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ke ce ka tsuguna ka haife su, in yin tarbiyyar su ta lallacewa za a ce.
To na me malam?
Kin ga abin da zan ce da ke na ƙarshe. Billahi lazi la ilaha illa huwa, na ba ta sati 3 ta fito min da mijin aure. An ba haka ba zan ɗauki mataki akan tara wannan dandazon samarin da take. Kuma wallahi tallahi ki sani daga yau har yau in baki fito min da mijin aure ba sati 3, wallahi ko kuturu ne sai na ɗaura miki aure.
Sati 3 kuma baba?
Sati 3.
Ni wallahi tallahi abin ma mamaki yake da wannan yaron, ban san me ya haɗin farin jinin Bilkisu da shi ba. Kawai ya saka ta a gaba, kai ma kuma yanzu ya sako ka?
Haka za ki ce ko?
A'a, ni ba abin da nace.
Yanzu na fuskanci inda matsalar ki take. Saboda haka zan ɗauki matakin da nake ganin shi ne mafita tare da ni.
Ba ni amana sai Bulak Tega.
Allah haka yi.
Ba ni amana sai mai sasani. Allah wallahi ba ni amana sai mai Kawai da Allah.
Nan layin ne ko?
Kawai.
Nan ne.
Kai kada motsa sai na burma ma wannan abin, ina Bolari yake?
Za ku yi magana ko sai na muku bugun hankaka?
Wallahi rabona da Bolari tun a makarantar Malam Yahuza.
Bayan kwance shi da saboda ba dan halaka ba ne shi ya je mana sata.
To bari ku ji na gaya muku, ba shi da wasu abokanai da ya wuce koko biyu na, in dai amine ne abokanai koko biyu ne a ɓarin unguwar nan. To ɓarawo ne ya yi mana sata.
Amma fa yayi mu ba zuwa zai ya gaya mana ba wallahi.
Kallo na kake yi? Kowa ya baki ya tsoro ya ci amanan Bilal. Ni ke gudu nisa maza gudu ko yanzu Allah. A gaddama kake yi ma kenan.
Kai ya aka ne kake wani tari ko baka ji ne? Allah ni dan malam sha alwashi, ni dan kwai ka taba ni kana faɗuwa fashewa nake wallahi. Ni na kaka da kaka.
Ya aka yi musa ta mana.
To dawo.
In dai bai dawo da kuɗin nan ba. Kaga haka wallahi wallahi sai na
Wani tsayawa idan na fara, sai na dire gaba idan na sara, an na tsimaye idan na zo tunkwal.
Harka fa ta fara lalacewa, a zo yankin mu ana shirin a cin mana a yaƙe mu.
Ni fa so ai dama saboda sun zo da makamai ne kuma sun zo sun same mu kawai, ai dole za a samu matsala.
Bolari, kaga yadda ka canza gaba ɗaya.
Yayya. Gaban da fanci guda sa mai daɗin wannan naman ta. Tun da na zo makarantar nan kawai gajala suke bani.
Gajala. Bara Bolari ka shiga masifa, amma abin mamaki shi ne ka san gaba ɗaya duk ka bi ka canza ka dawo na Allah.
Kai Allah can ba canja ne ba. Kaga ɗakin almajiran can akwai wani ana ce mai ɗan ƙwai da wani yaron malam wakili. To a nan suke ajiye kuɗin illegal ɗinsu.
Wai kai ne za ka da su da kake ta wannan uwar jawaba?
Ai a ranar da aka kunce ni zan je in sace kuɗin kuma in sace mashin ɗin bawanmu in zuba ta Legas.
Legas.
Kaga malam da kani ba sai kai muka wannan maganar ban san wani ya ji.
Kai, ɗan gaban hauka mai rana. Ni annabi ne ba na yi wa wani wani. Allah ka gama tafiya.
Wai Kabiru, wai da gaske kun yi haka da shi kuwa?
Kamar ya da gaske ai ne, dama tun da nake ina ma ƙarya. In bai ci amanar su ba ya za ya ɗan kwai su dara akan mu da makamai. Ni ba ma wannan ba, babbar damuwa ta ɗaya. Kar ya je ya ci amanar mahaifinsa kamar yadda ya gaya min sai ya cinye babur ɗin a sawansa. To yanzu ba wannan ba. Tashi mu je mu gidansu kafin su ɗan kwai su je su daren mai, in dai bai ɗaga Legas ɗin ba mu je mu ankarar da shi. Don wallahi suka daren mai sun cinye shi. Haka ya kamata.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ultimate Excellent Quality Engine Oil kenan.
Alhamdulillah, masha Allah.
Hatta masu motoci masu ƙafa huɗu kamar irin su Mercedes, Toyota, Civic da dai sauransu za su iya amfani da 5 liters. Yawa, Ultimate Engine Oil shine garanti gangariya.
Muna gabatar muku da nagartaccen man nan namu mai suna Ultimate Excellent Quality Engine Oil.
A ci abokanai na 'yan adaidaita za ku yi amfani da wannan don juyan mashinan ku. Ultimate Engine Oil lita 2 shine zaɓin mu.
Ina 'yan uwana mata masu injin markaɗe, kuma ba a bar ku a baya ba.
Ba fa masu markaɗe ba kaɗai, har da masu janareto za su yi amfani da wannan mai.
Ina ne kamfanin su da zan dinga zuwa ana yin
Za ku iya amfani da wannan Ultimate Engine Oil.
Ultimate Engine Oil shine mafita garanti.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ah, Amina. Yawwa. Amina ya ɗawa.
Lafiya.
Wallahi lafiya lau wallahi. Wai an ce mana Bolari ya fito daga gidan mai. Haka aka yi?
Eh, sun dawo da shi da babanmu.
Yana gida kenan, shi ya kira mana shi.
Kai ai baya nan, ya fita.
Me ina ya tafi?
Baya nan, ya je gidan kakarmu.
Kuma ai kan da abu na mu da za ki raka mu gidan kaka.
Ai gidan kakar ba ki da wahalar ma ku tafi.
Na ne.
Kaɗan yake tsaya, kaɗan za a yi wani daga nan.
An gama. Mai rusasshen dai katangan nan. An gama.
Bolar wannan kuma na wanda mai kaddaran ne shi kuma ya duro.
Don wuya wallahi na asawana ne na cinye shi na kawo shi a badalinsa.
Kai Bolar ka ce wanda yake wuce mu ɗin nan yana tile mu da kuru da hayaki kenan.
Eh mana.
Ai Bolar daman ko ba kawo shi ba daman ina hari.
Kana ji ai ya damu mutane da hayaki. Kawai na ga ya kamata wannan karfa in zo kawai ka bani kuɗin sa in ci gaba da tafiya, ya za a yi ne?
Bolari, wannan yanzu ya za a yi, Bolari?
Wannan jan wuya. Zaɓo mana jan wuya ka duba.
Nawa ka ce wannan?
Jan wuya.
Eh, Bolari.
Jan wuya wannan ₦250,000 aka yi mai farashi.
Kai, awa Bolari, ka duba mashin ɗin nan, komai nasa fa ya sauka. Gashi Bolari, ka duba wannan mashin, shi ba a sawa fa ba dawa yake sai mayo balantana shinkafan nan ta zamani a ce ita yake yafa mai yake nauyi. Na siya ₦30,000.
Kai! Haba jan wuya, haba jan wuya, na asawana ne fa na ciyo shi ba na wani ba fa.
Awa Bolari, kai ma ka duba fa, komai ya sauka, injin fa an sauke shi.
35,000. Haba jan wuya, haba jan wuya. Ya za ka ce wannan agaran ₦35,000 na asawana ne fa.
Na ƙara ma 5,000, 35,000.
Jan wuya, 5,000 kuma. Haba jan wuya. Wannan fa na gaya ma na kakan kakana ne, shi ma babana ya gada.
Bolari, kai ma ka san banda kai ne ana yi da kai yau da gobe ai ina.
Shi kenan jan wuya, tunda ni Lagos zan je, kawai mu je ka sa min motar kawai 35 ɗin zan ɗage ne iya ne.
Da takaddun inda takaddun sa Bolari na siya ₦50,000, amma in babu takaddun sa Bolari a tsaya iya yanda aka tsaya ɗin.
Kenan mu shiga daga ciki. Mai ne bai ƙare gaskiya.
Eh, ba da mu shiga daga ciki.
Kana ji na, ka je ka ƙara dubawa ka gani wannan fastocin bai taɓa su ba, suna nan.
A haba mai gida, ai na riga da na duba, babu abin da ya same su mai gida.
Ai na tunanin zai ƙara koma, ashe ƙaramin shege ne.
A haba mai gida, ai duk jan wuyancinsa bai kai haka ba. Ai yadda ya ga ka sa mai wukan nan a makogwaro mai gida, ai kai ka san ba wani motsi kuma da zai sake yi. Ai bai kai ba.
Kai dan shaye-shaye ne, zai je lokacin da zai je shaye-shayen sai je yage kana ina.
Anya mai gida.
Yanzu ka ga Allah zan samu wani abu yanzu.
Gaskiya dai yanzu mai gida dole sai dai in duhu ya ɗan shiga mai gida shine kawai za a ɗan samu wani abu.
Shikenan ba matsala, bari in shiga.
Madalla. Madalla.
Ya ake ciki ne? A kawo min saƙon.
Mana kayan na saƙon nan na kawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Alhaji, yanzu dan Alhaji kai ne kake shaye-shaye. Ashe da mun wannan bakon da izo ba wani abu ka maka ba, kayan shaye-shaye kawo maka.
Malam.
A ba kayan shaye-shaye ba ne, dama ni mai delivery ne, mai kai sako. So an bani tarbi ne na kawo mai. So na bashi wannan ne, wannan kayan wani maganin basir ne wata mata zan kai mata. So na bashi ya riƙe min ne kafin ɗauko mai nashi tarbi ne dama ka bani in kawo mai. Amma ba kayan shaye-shaye malam ba masa.
To Allah ɗana kai haƙuri. Wala abin da isa ne wannan zargin ganin wa'annan kwalaban saboda muna wani yanayi ne a wannan unguwar tamu. Saboda irin kai komo da ake yi da kayan miyagun kayan shaye-shaye a cikin unguwar nan ya zama kamar ruwan dare ko ina da abu. Sai ka yi haƙuri Allah.
Ai malam, sako ne na carbi na sa ya kawo mu shi ne ya abu.
To dan Alhaji, banda abin ka ma saboda carbi ai ba sai ka tura wani ya kawo maka ba. In carbin da zaka ja ne ai sai in ɗauko maka a cikin gida kawai. Wallahi kuskuren fahimta ne saboda ne
Wai yanzu gidan kakar tasu za mu je?
Waye zai je wani gidan kakanni?
To kuma ni ai bani da kuɗin transport.
Ko kada da shi ba za mu je ba saboda Bolari fa ba zai je gidan kakarsa ba. Yanzu haka na tabbata Bolari idan bai je ya sai da babur ɗin asawansa ba, to in ya sai ko yana hanyar Legas.
Ai kuwa kaf anguwan nan mutum ɗaya ne zai iya siyan babur a wajen Bolari.
Waye shi?
Kalla kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.